Rahmatullahi. Insha Allahu zan yi muku bayani dangane da wannan application mai suna PalmPay. Shine wannan, gashi nan PalmPay ɗin nan. Saboda wasu suna so su riƙa yin referral, kuma ta referral an fi samun kuɗi da shi. Idan ka tura ma mutum, misali ni yanzu na yi clear data na nawa saboda in nuna muku yanda yake. Misali, da farko zan shige shi haka. Yawwa, idan ka zo nan gurin daidai nan, sai ka taɓa sign up saboda sabon yi za ka yi mawa, sai ka taɓa nan. Sai ka yi allow. Sai ka zo daidai inda aka ce invitation code, nan ɗin nan inda aka sa invitation code, sai ka rubuta misali haka. Za ka gano invitation code ɗinka. Zan nuna ma yadda za ka gano invitation code ɗinka in ka shiga. Nan sai ka sa lambar wayan mutum misali haka. In ka gama, sai ka sa next. Za su turo maka wasu lambobi guda huɗu, sai ka sa wa'innan lambobin guda huɗu. Bayan ka sa su, bara ka su kai creating pin ɗinka, sai ka shiga. To ni yanzu loga account ɗina ne. Kuma duk wanda ke da wata tambaya ko neman ƙarin bayani, wannan lamba ita ce lambar WhatsApp ɗina. Wannan mutum zai iya ɗaukar ta ya mini magana in mai bayani ta WhatsApp. In ma da wani bidiyon da yake buƙata, zan ƙara yin bidiyo akan abin sai in mai bayani. Ni yanzu log in zan yi. Kana yin log in, inda na turo maka ɗaya bayan ka yi log in, shine abin da zai nuna maka. Yawwa, bayan ya ma yi success, ya gama ya ansa, za ka ga ya nuna maka haka. Yawwa, sai ka sake pattern ɗinka wanda kake buƙata za ka riƙa yin aiki shi. Yawwa, bara in saita pattern ɗina saboda yana da tsaro, ana ajiye kuɗi ciki sosai. To kuma in ya zamana ba tsaro ciki, wani zai iya zuwa sai ya yi amfani da shi ya cire ma kuɗinka ba tare da ka sani ba, saboda ga cikin shi za ka iya ka tura kuɗi zuwa banki, kuma za ka ɗauko daga banki ka sako su cikin application ɗin. Shine dalili. Yanzun nan idan ka gama rijista da komai, ka ga inda zai nuna maka. Ka ga nan home, nan zai kawo ka. Nan kuma inda aka sa me ɗin nan daidai nan, ka ga sai kai haka, sai ka taɓa daidai nan. To idan ka zo nan, za ka iske cewa nan guraren ba komai, za ka ga zero zero. Nan ma zero, ba komai. Ni nan kuɗi na ɗauko daga banki na na zuba a ciki. Sai ka zo daidai nan, za ka ga an sa open your account. Idan ka je ka sa referral code ɗinka, ita referral code ka ga inda take nan daidai nan. In ka zo ƙasa, ka ga nan, kana yin searching za su nuna maka invitation code ɗinka. Wannan invitation code ɗin can inda na taho farko, inda na yi sign up, a nan ake sa ta a ƙasa. Taka za ka ɗauka ka sa, ka tabbatar daidai take. Idan ka sa ma mutum ita, ni yanzu kun ga point dubu kusan biyar na samu. Sannan kuma na yi apply na wani PalmPulse, za a riƙa bani wasu kuɗin. Wannan shine referral code ɗina. Duk wanda yake so ya buɗe wannan referral code ɗin tawa, ita zai sa ya amfani da ita. In kuma kana da naka referral code ɗin ka taɓa yi, sai ka sa naka wurin da ka sa invitation code. To idan ka zo nan yanzu, ka ga nan guraren inda aka ce daidai nan kai, inda aka sa bank card, gashi nan, sai kai haka. A nan gurin za su nuno ma inda za ka sa bank card ɗinka. Ni yanzu na sa bank card ɗina na Jaiz Bank, kuma zan iya in ƙara ɗora wani tunda sun ce mun add new card, zan iya sa wani. To na riga na sa wannan. Idan zan ɗauko kuɗi kawai, na riga na yi linking ɗin shi, sai in yi haka, in dawo baya, back. Idan na dawo baya, sai in zo daidai inda aka ce fund ɗin nan, ina taɓawa haka.
Paste fund from bank card. Sai in sa amount ɗin da nake so. In ma ka ɗauko kuɗin da suka kai ₦1,000, za su baka ₦50. In dai ka ɗauko duk sati, za su baka 50 in dai ka ɗauko kuɗi daga bankin ka. Amma kuma in mutum na tsoron kada ya sa bank card ɗin shi ya zamana an samu matsala, ba wata ma matsalar da ake samu. Tunda ni gaskiya na yi aiki da su, ba tun yau kuma nake aiki da su ba. Ina amfani da shi, ban ga wata matsala ba. Don duk kuɗin da nake ɗaukowa nan a ciki nake ɗauko shi. Don akwai lokacin da na ɗauko kuɗi 3,000 daga banki na, ya zama na kuɗin ba su zo nan ba. Ina zuwa banki ne musu bayani kuma kuɗina suka dawo. Ba su cuta saboda sun yi linking da banki CBN. Gashi nan suna bayani linking CBN, suna da license, ba matsala da su. To bayan ka tura ma mutum wannan ₦100, idan za ka tura ma mutum ₦100 a nashi da wannan a nashi PalmPay ɗin, sai ka zo nan inda aka sa send money ɗin nan, sai ka taɓa. To ni da yake sabon version ne nake aiki da shi, da yake za su nuna mun sunaye. Misali daga nan gashi nan, kana sa abin da za ka tura ma mutum ₦100, amount ɗin da za ka tura, kana sa transfer kawai za su tambaye ka PIN ɗinka. Kana sawa lafiya lau kuɗin za su shiga cikin bankin shi. In sun shiga cikin PalmPay ɗin shi, za ka ga an sa ₦100 a nan. Nan ga point 100 kuma a nan sama. To abin da za ka yi kawai, sai ka zo nan home, sai ka daida danna top up airtime ɗin nan. Inda aka ce top up airtime nan kawai za ka taɓa, sai ka yi haka. Sai ka yi la'akari da cewa can sama akwai ₦100, nan ƙasa akwai point 100. Sai ka ce za ka fidda ₦200 ne, sai ka sa next. Sai ka sa point use. Ka tabbatar ka taɓa wannan abu, ka gan shi nan. In ka zo haka za ka iske shi. In ba ka sa shi ba, ba zai abun nan ba. Sai ka sa shi point use. To kana sa wannan point use ɗin, abin da za ka yi kawai ka danna pay ɗin nan. Kana danna pay, ni yanzu da yake wannan lambar kuɗin sun daina shiga a cikinta, amma kana danna pay sai ka sa pin. Kana sa pin ɗinka, kuɗin za su shiga cikin abun shi. To kai da kai referral ɗin shi, daidai nan za ka ga sun baka point 302. Misali ni in na shigo nan gurin, ga point point ɗin da suka shigo wayata nan. Akwai wanda ya shigo point 1,000 ne, akwai wanda ya shigo guda 300 uku. Ko da a lokacin da ka yi ka gama, ka ga point ɗin bai shigo ba, to kai haƙuri zuwa washe gari za ka ga point ɗin. Amma ka kula, kullum za ka referral ɗin mutum biyar ne. Ka ga ya kama 1,500, 300 uku sau biyar. Shine abin da za su baka kullum. Ni yanzu na kai lokacin da na yi apply na PalmPost ɗin nan nasu, da shi nake jira ina amfani da shi. Ko idan ka ga ka yi referral ɗin mutum biyar a rana, za ka iya samun wayar wani sai ka tara point ɗin a can wayar shi. Yanzu in zan cire, misali ina da 1,000 a nan, to in tabbatar ina da 1,000 a nan sama nan. Idan point 1,000 ne nan, sai na sa 1,000 nan sama. Yanzu in zan fidda point 451 nan, to sai na tabbatar ina da kuɗi da suka kai adadin waɗannan kuɗin. To shine bayanin da zan yi. Sannan kuma sai daidai nan gurin inda ya kamata mutane su sani, wannan daily check in ɗin nan yana da kyau ka riƙa duba shi. In ka duba shi haka, akwai wani abu da suke badawa, za ka iya samun coupon 60, 30, ya ma danganta dukkan yanda kake buƙata. Suna ba da coupon coupon sosai gaskiya. Dan.